Wannan shine yadda aka gudanar da jana'izar marigayi ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Ungwaggo a wannan yammaci ko kuma wannan dare na ranar Laraba 24 ga watan 12 na shekarar 2025. Kamar yadda idan ku yake gane muku, bayan rasuwarsa jim kaɗan, tuni aka gudanar da jana'izarsa a garin nasu na Ungwaggo a wannan dare.
Kai tsaye daga ƙaramar hukumar Ungogo, yayin da aka fito da gawar ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo, Aminu Sa'ad Ungogo. Babban limamin garin Ungogo shi ne zai jagoranci wannan sallar ta marigayi ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Ungogo.
Dan majalisar, wato Aminu Sa'ad, mai wakiltar Ungwaggo a majalisar dokokin jihar Kano, ya rasu ne jim kaɗan bayan zamewa da yayi ya faɗi a majalisar ta dokokin jihar Kano a wannan yammaci, inda kuma aka garzaya da shi asibiti. Daga bisani Allah ya karɓi rayuwarsa. Jim kaɗan kuma bayan rasuwar tasa ne shi ma takwaransa ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar Kano Municipal, wato Sarki Aliyu Daneji, ya rasu bayan jin labarin rasuwar wannan ɗan majalisa mai wakiltar Ungwaggo, inda tuni yanzu aka gudanar da jana'izar na Ungwaggo ɗin, wato Aminu Sa'idu, aka ma kai shi makwancinsa, wato makabarta. Kamar yadda kuke gani, jana'izar ta samu halartar gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran 'yan majalisu da muƙarraban jam'iyyar NNPP da sauran magoya da masoya da al'ummar jihar Kano da suka yi masa addu'ar Allah ya ji kansa da rahama, ya sa aljanna makoma. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.